Qa'iman, idan liman yayi sallah a tsaye, fa sallu qiyaman, dukkan ku kuyi sallah a tsaye. Wa idza salla qa'idan, idan liman yayi sallah a zanne, to fa sallu qu'udan ajma'in, dukkan ku kuyi sallah a zanne gabaki ɗaya. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ne ya rawaito wannan hadisi. Wa hadha lafzuhu, amma wannan lafazin na Abu Dawud ne. Wa asluhu fi sahihaini, asalin wannan yana cikin Bukhari ne da Muslim. Ɗan uwa musulmi, wannan hadisi mun karanta shi, mun yi bayanin sa. Gaba biyu ne ba mu yi bayanin sa ba kawai. Gaba na farko cewa da yayi idza qala sami Allahu liman hamidahu, idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, faqulu rabbana allahumma rabbana lakal hamd, ku kuma ku ce allahumma rabbana lakal hamd. To lafazin allahumma rabbana lakal hamd an faɗi ɗaya ne daga cikin guda uku ko cikin huɗu. Kun gane? Akwai allahumma rabbana lakal hamd yanda aka kawo shi a nan. Akwai ɗayan kuma na biyu, allahumma rabbana walakal hamd. Bambancin su walakal hamd. An fahimta? Wannan an saka walaka, ba a saka ba. Wancan ɗayan kuma ana saka walaka. Bambancin su kenan. Allahumma rabbana lakal hamd a nan, sai kuma Allahumma rabbana walakal hamd. Ina fata kuna ganewa. Yanzu mun samu guda nawa? Biyu. Na uku, rabbana lakal hamd, an cire Allahumma. Kun fahimta? An cire Allahumma, rabbana lakal hamd. In ya kaso zaka faɗi wannan rabbana, sai kuma ka cire Allahumma, ka kuma cire walaka, sai ka ce rabbana lakal hamd. An riƙe wannan. Na biyu, ka cire Allahumma, ka saka wawun din, rabbana walakal hamd. Naga kaman ba wuya indan maimaita. Na farko aka ce Allahumma rabbana lakal hamd, ita ce na rubuce a nan. Na biyu, Allahumma rabbana walakal hamd, an saka wawu. Na uku, rabbana lakal hamd, an cire wawun, an cire Allahumma. Na huɗu, rabbana walakal hamd, an cire Allahumma, an saka wawu. Akwai wuya? To wannan duka wanda kai yayi ya halatta a matsayinka na mamu, a matsayinka na ladani. To sai na gaba sai ke cewa wa idza salla qa'iman, in liman yayi sallah a tsaye, fa sallu qiyaman, duk kuma ku yi sallah a tsaye. Wannan haka yake dama. In liman yana tsaye, ku yi sallah a me? A tsaye. Dama haka aka sani, sallah a tsaye. Ko yanzu da namiji ku sallah ai a tsaye ne, kuma duk a tsaye ne ko? To sai ya ce wa idza salla qa'idan, in liman yayi sallah a zanne, fa sallu qu'udan ajma'in, gaba ɗaya ku sallah a zaune kuma gaba ɗayan ku. An fahimta? Dukkan ku ku yi sallah a mene? A zanne. Nan kun fahimci abin da yake nufi? In liman yayi sallah a tsaye a zanne, kuma ku yi sallah a zanne. Yanzu shine mas'alar. Mun sani nafila ba matsala. In liman ya so sallan tarawihi zai iya yi a zanne, kuma ma mu masu bi shi a zanne, kuma lafiya kalau, ba wani rashin lafiya. Kuna ganewa? Wannan ba wani mishkila a kansa. Akwai a fara sallah a zanne, a ƙare a tsaye, duk salo ne na nafila. Akwai a fara sallah a tsaye, a ƙare a zanne. Akwai a fara a zanne, a ƙare a tsaye. A fara a zanne, a ƙare a tsaye. A fara a tsaye, a ƙare a zanne. Duk ya halatta. Yanda duk liman yayi ba za ka saba masa ba. Wannan nafila ta zo da shi. To ina ne kuma maganan cewa liman in ya zanna kuma ku zauna? To annabi abin da ake nufi shine ba haka kawai dai zauna ba, illa lura ta faru ne. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi cutan ajali wanda ya ja mutane sallah a zanne. Kun fahimta? Kuma su ma sun bi shi. A gidansa ma yayi haka, yayi sallah. Da mu zo mu samu hadisin a gaba insha Allah, wadda a cikin su za mu warware mas'alan in Allah ya so yarda, da sabanin da aka samu na malamai. Ina ga kaman kun fahimci dan abin da ya kamata a fahimta ko? To shikenan.
Ko bari mu dan karanta sabanin malamai mana kaɗan, ku ɗayan tsaya ku saurara. Yace khilaful ulama, sabanin malamai, ajma'al a'immatu ala wujubil qiyam fi salatil fard. Dukkan malamai sun yi ijma'i, sun haɗu akan ya dole ne ai wajibi ai sallah a tsaye a sallan farilla, dole ai sallah a tsaye. Wa ajma'u ala anna imamatal ajiz anil qiyam bil qadir alaihi, sun yi ijma'i akan cewa lallai sallan limami wanda yake da gajiya ba zai iya yi, ma'ana wanda ya gagara tsayuwa yayi sallah a tsaye, la tasihhu idza kana al-imam laysa idza kana al-imam laysa imaman ratiban. Suka ce bata inganta ba in har ya kasance ba limami ne wanda yake ratibi, wanda yake saba jan sallah ba. In limami ne ratibi wanda yake saba jan sallah, haka ta faru, to zai iya yin sallah a zanne. An fahimta? واختلفوا في صحة إمامة الإمام الراتب المرجو زوال علته إذا صلى قاعدا بالمأمومين القادرين على القيام. Sun samu saɓani kuma akan cewa wajen ingancin limancin limami wanda yake ratibi ne, sai ya samu matsalar da ana tsammanin wannan illan da ta same shi din da ta iya gushewa. Kusa akwai rashin lafiyar da ba za ta gushe ba, kun gane? Akwai rashin lafiyar da za ta gushe, cutar da take warkewa da cutar da ba ta warkewa, kun fahimta? To na ana maganin cutar da ta iya warkewa, sai ta samu wani limami ratibi ne, kuma limamin mai jan sallah ne, limamin wajen ne. Idza salla qa'idan bil ma'mumin, shin idan yayi sallah a zanne wa mamu alqadirina alal qiyam, su kuma mamun suna da ikon tsayawa, shin sun samu saɓani, yaya hukuncin sallah? Me ya kun fahimta? Yanzu ku lura, ana maka magana limami ne ya samu matsala na wani abubuwan da matsalan ya hana shi sallah a tsaye, to amma wannan matsalan dai dole sai ya sa shi yayi sallah a zanne, gashi kuma shine limami ratibi da zai ja mutane sallah. To a wannan yanayi kuma rashin lafiyar nan ba wanda ba da a warke ba ne, ana tsammanin warkewarta. Idan ya ja mamu sallah, su kuma suka bi shi a zanne, kuma suna da lafiyar da za su tsaya a tsaye su bi shi sallah, me hukuncin shi? Shine malamai suka samu saɓani ingancin sallar da rashin ingancin shi. Bari ku ji abin da malaman suke faɗa. Fa zahaba ila jawazil imami Ahmad, ila jawaziha al-imam Ahmad. Imam Ahmad ya tafi akan cewa, Imam Ahmad bin Hanbal ya ce ya inganta wannan sallar. In limami ya samu mas'ala, ba laifi ya zauna kuma a bi shi sallah a zanne. Suka ce sallah yayi, duk da rashin lafiyar ma ana kwaɗayin zai warke. Akwai rashin lafiyar da ma ba a tunanin da a warke ai, kun gane? Yawa, to wannan ma ana tunanin da a warke. To in an jaja sallah mamu suka zauna, Imam Ahmad ya ce ya halatta. Amalan bi hadha alhadith, aiki da wannan hadisi da muka karanta. Manzo Allah ya ce idan liman yayi sallah a tsaye, ku yi sallah a tsaye, in yayi sallah a zanne, to kuma ku yi sallah a zanne. Yan uwa, an fahimta? Kun gane wannan? Yawwa. A wali sihha wali ko wali salati allati salla bi ashabihi qa'idan, sun kafa hujja hadda sallan da manzon Allah ya salla wa sahabbansa a zanne, hinan fakkat qadamuhu, lokacin da kafarsa ta samu matsala, an gane? Wa salatuhu fi maradi mautihi, da kuma sallan da manzon Allah yayi a rashin lafiyarsa da ya rasu. Kun san da mu samu hadisin a gaba. Da aka su Imam Ahmad bin Hanbal ya tafi akan cewa in kai wannan sallan, sallan tayi, an gane? Wa dhahaba al-Hanafiyya ila annahu yasihhu iqtida'a qa'imin bi qa'idin. Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa ya tafi akan cewa annahu yasihhu, sallan ta inganta, iqtida'a qa'imin, an gane, bi qa'idin, amma limami azanni, ku kuna tsaye ku kwaikwaye shi, ku kar ku mene, kar ku zauna. Ya ce ya halatta, sallan ta inganta, amma ku kar ku me, kar ku zauna.
Tunda kuna da ikon tsayuwa. Kuna fahimta, Malam Usmanu? Kun fahimci? Shi mazhaban Imam Ahmad bin Hanbal, in ya zauna kuma ku zauna, ko da kuna da daman tsayuwa. Abu Hanifata shi kuma ya ce ya halatta, amma ku kuna tsaye, liman ya zauna. Nashi laluri ne ko ba laluri ba ne? Mun gane? Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam salla fi maradi mautihi jalisan. Shi hujjarsa saboda manzala sallam yayi rashin lafiya, yayi sallah a rashin lafiyarsa na mutuwa, na ajali, jalisan, ana mutane sun mana yana zanne, wannasu khalfahu qiyaman, su ko mutane suna bayan shi a tsaye. Annahu yasihu ako wa hiya akhiru salatin sallaha imaman, kuma ita ce sallarsa da ya limanci na ƙarshe gaba ɗaya. Kun ji wannan? Ina son ku riƙe dukka, sai mu zo mu ga wanne ne abin da yafi, dan zai iya faruwa. An gane? Wa dhahaba Malikun wa Shafi'i, Imamu Malik kuma ya tafi da shi da Imamu Shafi'i, ila annaha la tasihhu imamata al-ajiz, cewa shi Imam Malik da Imam Shafi'i suka ce wannan limancin wanda yake gajiyawa a tsaye, wanda ba zai iya tsayuwa ba, suka ce sallarsa bai tayu ba. Bil qadiri alaihi mutlaqan, ya ja sallah ma wanda yake iya tsayuwa mutlaqan a sake kawai, in dai kai baka da daman da zaka tsaya kai sallah, to suka ce kawai baya halatta ka ja mutane tsayuwa, ka ja mutane da suke da lafiya sallah. Me ya kun gane? Shi haka Imam Malik ya faɗa da Imam Shafi'i, kawai ba da kai ba ne makar ma kai. Ina fata an gane. Yawwa, sawa'un kana huwa al-imam ratib, suka ce daidai ne ko da limami ne ratibi wanda limamin wajen ne aula, ko kuma ba limamin wajen ba ne, kawai kar a yi. Su sun kore. Wa sawa'un arja zawala illati, daidai ne ko da yana kwada, yana tsammanin warwarewan wannan illarsa za ta warke, kawai su ba ruwan su karkaja aula, ko kuma ba rashin lafiyar da ma ba za ta warke ba, ba a ma tunanin da ta warke, da haka suka ce shi kawai babu wannan. Ina ga kaman kuna fahimta. Wa daliluhum qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, dalilun su kuma Imam Malik da Imam Shafi'i, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la takhtalifu ala imamikum, ruwayan Muslim, kar ku yadda ku saba wa limaminku. Shine kawai suka tsaya akan wannan, dan haka ba da'i ba. To yanzu wanne ne kuka ɗauka a cikin wannan? Kun ga mazhaba na Imam Ahmad bin Hanbal ya halatta, ko an samu guda uku. Imam Ahmad bin Hanbal ya halatta mai tsayuwa da take da lafiya garau yabi wanda yake mene a zanne, ko hujjansu hadisin da makaranta baya. Mazhaba ta biyu, Hanafiya, suka ce ya halatta, ko yawwa, kun fahimta? Mamu amma suna me? Suna tsaye. Allah isaka. Mamu suna tsaye. Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad, a Imamu Shafi'i da Imamu Malik, almajiri da ɗalibi, su kuma ba da yi ba ne ma kwata-kwata. Na Imamu Malik da na Imamu Shafi'i. Ta ma ka lura nasu ba ya dunguri hujja, nasu ba ya dunguri hujja. Wai can su ba suna da hujja. Eh, hadisin Muslim da suka kawo, la takhtalifu alaihi. Eh, sosai gaskiya ne. Kaga magana Malam Uthman, mazhaba guda biyun nan nasu iya da ƙarfi. Mazhaba na Imam Malik, mazhaban ka kenan, da Imam Shafi'i, ni ban ɗauke ta ba. Kun san dalili?
Hadisin da ku lura ya ɗauko daga farko, innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Annabi sai da ya kalli kalman ya fafaɗe ta, fala takhtalifu alaihi, kar ku saba wa liman. A ƙarshen hadisin kuma sai ki cike da cewa in yayi a zanne ku zauna, in yayi a tsaye ku tsaya. Kenan annabi ya san da maganan fala takhtalifu alaihi, kar ku saba din, sai ya zo ya kawo. To kenan baya daga cikin saba wa liman idan liman yayi a zanne. Yana daga cikin biyayyan shine in yayi a zanne kai a zanna, kai a zanne, in yayi a tsaye kai a tsaye. To wannan hujjan ma ta fi ƙarfi akan na Hanafiya din. Eh, don Imamu Ahmad bin Hanbal da kuke kallo yakan yi hukunci da hujja sosai so tari, tare da Imamu Malik ma in ya yanke hukunci to da kaɗan ka samu bai daidai ba. Shi yanzu kaga Imamu Ahmad bin Hanbal, ka duba hadisin da ya kawo. Shi kuma Imamu Abu Hanifa, shi kuma abin da ya tafi a kai, lima ya halatta ya zauna, ko kuma kuna daman tsayuwa, bai kamata ku zauna ba sai ku miƙe. Ya ma kafa hujja. To sai dai abin da za ku ce, abin da mu ce a nan shine, malamai suka ce, wasu malamai suka ce ya halatta wancan, in ka so ka yi wannan, in ka so ka yi wannan, ba laifi. Liman yana zaune ko ku tsaya. A rashin lafiyar da manzo Allah ya yi na mutuwa, yana zanne ana bin shi a me? A tsaye. Kun ga ya halatta. Akwai kuma yana zanne aka bi shi a zanne. Kun fahimta? Kenan duk wanda ka zaba yayi. Ina fata kun fahimta. Wasu malamai kuma abin da suka ce, wannan hadisin ƙarshen nan ya shafi hadisin baya na farko. Don dama kun san yadda ayan Qur'ani yake shafe wani, to haka ma hadisi wani na shafe wani. Yanzu ku ɗauki hadisin alola. Ai akwai hadisin alola wanda ta bayanin komai da komai. Akwai kuma hadisin Abi Hurairah da ta zo ya rawaito ta, da ka iya wankewa har gwiwa, hannu kuma ka wanke ta har hammata, ko ina ka ƙara. To kun ga wannan hadisin shafafiya ce. Ina fata an gane. To yanzu wannan ma kun ga hadisin mutuwan manzon Allah, rashin lafiyan da ya rasu a cikinta na ajali, wanda ya yi sallah a zanne, mamu suka bi shi sallah a tsaye. Kana gane yadda naka hujjan take faɗuwa ko? Eh, yana zanne, mamu suna me? Suna tsaye. Kuma a lokacin suna kwaikwayonsa a tsaye, shine kuma sallansa ta ƙarshe. Suka ce don haka wannan sallarsa da yi a tsaye ta shafe wancan hadisin cewa in kuna bin liman a zanne, in liman yana zanne kuma ku zauna. Da haka ya halatta a bi shi a zanne, amma ku kuna me? Suka ce wannan hadisin ta shafe wancan. Wasu kuma suka ce ba shafewa, zaɓi aka baka. Eh, ya sake ko? Yawa. To ka ƙarfafa ta muji. To Malam Usman, bismillah. Duka da yaki da su. Eh, na kowane lokaci ne. Eh, ba kullum ba ne. Ƙwarai. Eh, za ta ƙwai ƙwarai. Bayanin kana kan hanya. Kun fahimci bayanin Malam Usman ko? Yawwa, bayaninsa haka take. Yawwa, tana kan hanya. Amma nakan nan kan ba tare da ita. Malikiya ne ka san shi. In ra'ayin riƙau.
Suna da gaskiya, tun da dama a shirin cancanta liman.
Eh.
Ya samu lafiya, ya kana cikin lafiya.
Eh.
Amma ka limanci ba tukunna.
Eh.
Haka ne ko ba ka wani?
To in ya samu rashin lafiya fa?
A cikin sallah da ba matsala, amma in kuma ka sallah ne ka Shi ne magana ai abu ba malami ya faɗa gaskiya ne.
Ka tuna min da a Makka, a Shari'u Gaza, kuna ji, a Shari'u Gaza akwai wani limami ana ce masa Abdul Mu'in, limamin masallacin Malik Abdul Aziz ne. Wallahi ya samu matsala, sallarsa a zanne yake yi. To sai ya saka almajirinsa yake sallah, shi kuma sai koma yana nafila, a yana ladanci. Kaga masu yi don Allah. Ban san ya yake ba, ya tsufa yanzu. Eh, Allah ya ƙara mishi lafiya. Ya tsufa ne sosai, ya manyanta. A 'yar kujerarsa yake zama haka ya sallar shi. Wallahi ya bani ma kyautar littattafai sosai wallahi. Allah ya bashi lafiya in yana raye, in baya raye Allah ya ji kansa. Na sai me kake cewa?
Malam, ƙarin bayani da zan yawa akan magana idan liman yana zaune.
Eh.
Ya bi shi a tsaye. Duba da hadisin da muka karanta yau a littafi wanda yake magana kan idan kana da damar yin sallah a tsaye, ka dogara da fila.
Na gane.
Ya fi inganci akan ka yi shi a zaune.
Eh.
In kana da damar yi a zaune ya fi inganci sama da ka yi shi a kwance.
Eh.
To shi yasa idan shi ya lura ta zaune da shi, kai kuma kana da lafiya, ya fi inganci akan ka yi shi a tsaye.
To.
Akan yi malam.
Ku zauna a malikiyar ku, ra'ayi duwawu, kowa ya zauna akan nashi. Mu ko muna tare da wayancan. Yawwa. Ko ba kamar Usman? Yawwa. Mu je gaba ko? Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ra'a fi ashabihi ta'akhuran faqala taqaddamu fa'tammu bi وليأتم بكم من بعدكم. رواه مسلم. وعن أبي هريرة، عن أبي سعيد الخدري، أن كربو أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، الله إقارة مشدة، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، للي من زن الله صلى الله عليه وسلم، رأى في أصحابه تأخرا، ياغا baya baya cikin sahabbansa, sai an zo da sallah sai su yi baya. Kun gane irin yadda ake a wani masallaci, ga sahu a nan, ga sahu a nan, sai kaga wani ya je ya tsaya can shi kaɗansa, wasu ma je su tsaya can. Kamar yadda ɗazu baba zaki yake faɗa, ya ce in an zo da a yi sallah wasu ba sa cika can, sai zo sai sake yin sahu a nan. To kamar haka ne, ya ga wasu na yin baya baya, ba a zuwa kusa kusa a daidaita sahu, shine ta'akhkhura. Ya ga sun yi baya baya. Kun gane? Faqala, sai ya ce taqaddamu, ku zo gaba, ku matso gaba, ku ciko gaba, ku zo gaba, ku zo gaba. Taqaddamu, ku zo gaba, ku yi matso. Fa atammu bi, ku kwaikwaye ni. An gane? Ku yi koyi da ni. Wal ya'tamma bikum man ba'dakum, maza wanda suke bayan ku su ma su kwaikwaye ku, dan ba su ganin liman, to sai kuma suna kwaikwayon na gaba. Kuna ganewa? Da wannan yake gwada maka in baka ganin liman, to limamin ka mamu na gabanka, sahunka na gabanka. Me ya kuna fahimta? Kamar filin idi, kamar ranar juma'a gobe in Allah ya kai mu. Ai kaga ba kai saka ga liman ba, na gaba ne suke gano maka. Kawai kana jiran su dago, su ne limamanka, ko da su kake koyi. Rawahu Muslim, Muslim ne rawaito. Kun fahimci wannan? Kun gane wannan? An gane? Kuna da abinci a wannan hadisin? Ko ba komai? Alhamdulillah. Bismillah. Alhamdulillah. Yahdikum Allah wa yuslih balakum. Na'am. Wa an Zaid bin Thabit radiyallahu anhu qala احتجم رسول الله صلى الله عليه وسلم احتجر رسول الله صلى الله عليه وسلم حجرة بخصفة Fa salla fiha fatatabba'a ilayhi rijalun waja'u yusalluna bi salatihi wa fihi afdalu salati al-mar'i fi baytihi illa al-maktuba, muttafaqun alayhi. Ku ji wannan hadisin, shi kuma zai warware wani wasu matsalolin da muke gani a yanzu. Wa an Zaid bin Thabit, an karbo daga Zaidu dan Thabit radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi da qala, Zaidu yake cewa ihtajara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi daki, shine ihtajara daga al-hujra, ihtajara yayi daki, hujratan bi khasafatin, yayi wani daki bi khasafatin da karauni. Kun gane? Yawa, yayi daki da karauni. Kun fahimta? Mu je ko? Fa salla fiha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi sallah a cikin ɗakin karauni. Kun fahimta? Yana cikin ɗakin karauni, fatatabba'a ilaihi rijalun, to sai wasu mazaje suka dinga bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka zo suka bi shi mene? Sallah. Me ana fahimta? Wasu suka mene? Bi shi sallah. Waja'u yusalluna bi salatihim, sai suka zo suna kwaikwayon sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna sallah da sallan wa? Sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhadith haka ya ce ko? Ma'ana akmil alhadith, yani ila akhir alhadith, zuwa ƙarshen hadisin. Ma'ana hadisin da tsawo ba a ƙarasa shi ba ne. To kun ji nan hadisin ya ce manzon Allah yana cikin ɗaki, yayi wani ɗaki na karauni, ya zauna a ciki, wasu sun zo sun bi shi sallah, sun kwaikwayi sallarsa. To ƴan uwa, me kuke fahimta a wannan hadisin? Eh, ba ƙarasa ba? To mu je. Wa fihi, a cikin hadisin kuma ya ce afdalu salatil mar'i, mafi falalan sallan mutum, fi baitihi, mutum yayi sallah a ina? A gidansa, illa al-maktuba, sai dai sallan farilla. Dama nafila a ina ake so a yi? A raye gida da nafila. Eh, salatul mar'i, afdalu salatul mar'i fi baitihi, mafi falalan sallan mutum kowaye a ina? A gida, illa al-maktuba, sai dai farilla. Masha Allah. To yanzu a nan wannan hadisin yana fitar maka da wani hukunci. Me kuka gane a ciki? Gashi dai bari mu sake muku. Manzo Allah yayi wani daki na karauni, ya shiga ciki yake sallah, kuma sai da ya shiga ciki yake sallah, wasu mazaje suka zo suka bi shi sallah, suna kwaikwayon sallar shi, yana musulmanci. To me yake karantarwa? Bismillah.
Malam, abin da yake karantar mana shi, idan gida kuna da yawa ya halatta ku nafila a jami'i.
Idan gida kuna da yawa,
Eh, ya halatta ku nafila a jami'i a gida.
Ya halatta ku yi nafila a jam'i a gida. Idan gida kuna da yawa, ya halatta ku yi nafila a jam'i a gida. To wannan ya halatta. Eh, ya halatta. Alaikum salam. Musamman Ramadana. Alaikum salam. Alaikum salam. Malikiya.
Wannan hadisin haka yake.
Yana
Yana hanyar shi ya yi ne don ya sallar nafila, su kuma suna ɗauka kamar sallar farilla ne. Shi ne shi yake musu, yake gaya musu cewa sallar nafila shi ne ya halatta a yi shi a gida, na farilla kuma a masallaci.
Eh, shi Malam Almu yana nufin ya halatta kuna da yawa ku yi nafilan ku a jami'i a gida.
A'a, shi ne a nan na irin sake kawo shi.
Eh, kuma in ka lura ai bayan hadisin da ka kawo din yanzu yana gwada falalan ma haka din ne.
Da ya ce abdu salatu
Eh, afdalus salati almar'i ya fi baitihi.
Inda makatu ya ce sai dai
Eh, yawa, sai dai farilla. Yawa, in farilla ne ina da je? Masallaci.
Shi ne a inda yake haka ke yana farilla to a masallaci za ka
A gida da ka je. Ka tuna da hadisin mu da muka yi na safiyar nan mai na Banu Salima ko?
Yawwa, takin da zaka yi maka taho a zo masallaci, a zo a haɗu. An gane? Yawwa. Da haka mala Almu, maganan kana kan hanya. Insha Allah. Yanzu wannan hadisin ina ga kamar ya kamata ku dan ciro ta mas'ala ku gano wani abu. Malam Usmanu. Manzo Allah yayi sallah a ɗaki, ana ganin sa? Wasu sun zo suna bin sa sallah a wajen ɗakin. Suna ganin sa? Suna amfani da mene? Muryarsa. Kenan ya halatta kai bi liman baka ganin sa. Yana ƙarfafa hadisin baya. Kuma wannan hadisi yana ƙara gwada maka ko da liman yana sama ne, kai kana ƙasa, to ya halatta ka bi shi. Kamar in yana upstairs, kai kana ƙasa. Kun gane? Ko shi yana ƙasa, kai kana ina? Ya halatta. Shi yasa in ka je ai masallata daga upstairs, ga lima a ƙasa, ga kuma mamu a sama. In ka je Makka ma haka ne, Madina haka ne. Akwai satah, akwai asfal. Kun gane? Saman ka je ko ƙasa duka yayi, ba matsala. Duk ɗaya ne insha Allah rabbi. Me ba an fahimta? Ya halatta ka bi sallah ta TV ko a waya yanzu ka buɗe kawai su dai suna sallah sai ka saka ta a gaban ka kawai. Ya halatta? Bai halatta ba. Kun gane? Ya halatta ka bi sallah ta talhon? Bai halatta ba. Kawai wani ana sallar sai ya je ya kunna kawai shikenan ya saka, kai kuma ka sa a kunne Allahu akbar. Bai halatta ba. An gane? Yawa, wannan bai halatta ba. An gane ko? Ya halatta wanda yake jirgin sama ya bi sallan wanda yake ƙasa yana jin su? Bai halatta ba. Sai dai in jirgin saman ta zo ta tsaya daidai saitin ku. Yawwa, to wannan ya yi hukuncin gidan sama. Yawwa.
A'a, yana sai dai kana ji ko kana gani. In ba ka shi kana ganin wanda yake ganin wancan.
Yawwa, yawwa, to wannan ya halatta. Yawwa, ya halatta. Bayan shi bai halatta ba. An gane ko? To Allah ya ba mu sa'a. Wannan hadisin ba mu da matsala akan sa, mu je gaba. Ko akwai wanda yake da wani fiqihun sa da ya ciro mana? To mu je gaba.
Yana gwada halaccin sallar mata a cikin dambe suna cin su yara su bin sallah.
Sosai ma kuwa. Da muna ba da fatawan cewa mata ba za su bi sallah daga gida ba, yanzu muka ce ya halatta mata suna gida su bi sallah a liman a cikin gida. Wanne? Eh, ga wannan hadisin ma sosai. Ga hadisin ga a cikin Tibyan fi Hamalatul Qur'an an kawo wannan maganan ai. Da kuma Alwajiz fi Fiqh Sunna, al-Fiqh al-Muyassar na Sa'ad Yusuf Abu Aziz da muka ai kun ga mun karanta wannan wajen. Ba laifi, ya halatta. Kun gane ku? Duka ya halatta. In dai muryan yana isa ba laifi, za ta iya bi ta yi sallanta. Ma ba wajibi ba ne ta yi sallanta ita kadai, ba matsala. Ta kuma bi in tana ji shikenan, ba matsala. An tambaye Gumi aka ce ya halatta wai mutum yana gida wai ya me yake da suna ya bi limanci? Ya ce eh, ya halatta, amma in sahu dai je har gidanka. Allah ya ji kan malam. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: صلى معاذ بأصحابه العشاء فطول عليهم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أتريد أن تكون يا معاذ فتانا؟ إذا أممت الناس فاقرأ بسبح اسم رب والشمس وضحاها وسبح اسم ربك الأعلى واقرأ باسم ربك الذي خلق والليل إذا يغشى. متفق عليه واللفظ لمسلم. Ku ji wannan hadisin. وعن جابر بن عبد الله, an karɓo daga Jabir ɗan Abdullah radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su. Qala, ya ce salla Mu'adhun bi ashabihi, Mu'adhu yayi sallah wa sahabban shi, abokansa, almajiransa. Ana ji an ce ashab ana nufin almajirai. Me yasa ake cewa manzo Allah ashabi, abokansa? Ana nufin almajiran shi ne. Ni yanzu su waye sahabbai na? Ba ku ba ne? To ya shine abin da ake nufi. Kun gane? Yawwa. Salla Mu'adh bi ashabihi al-isha. Mu'adh yayi sallah wa sahabban shi, wa almajiran shi al-isha. Fa tawwala alaihim, sai tsawaita musu sallah.
Kun san me yasa ya tsawaita musu sallah? Ai yakan ba mun a ina ne muka yi wannan karatun ne da safe ne ko? Cewa Mu'azu dan Jabal yakan je bi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na isha'i a anguwansu, kuma shi me da safe ne muka yi wannan bayanin ko? Karatun jiya ne da daddare ko? Mu'azu sai je yi sallah da manzon Allah, baya yadda wannan sallan ta bi shi. Ai wannan limancin ita ce limancin da zaka je ka bi fiye da limancin kowa. To kuma a anguwansu shi ma liman ne Mu'azu. To sai ya tsaya ya bi manzon Allah sallah sallallahu alaihi wasallam. In an idar ya zauna kuma ya hira da manzon Allah, ya ƙare kuma ya tashi ya koma anguwansu suna jiransa ya zo ya ja su sallah. Idan ya je kuma sun jira, sun yi biyayya, sun jira shi. Ka duba biyayya da suke masa. Sai in ya zo kuma ya ja sallah. To in ya zo kuma sai zabga musu ɗirka ɗirkan sura. To kuma suna tsaye su gaji, ga gajiyan jira, ga gajiyan tsayuwa a sallah, a sallan kuma isha'i. To shikenan sai aka samu wani cikin mutane almajiransa sai suka fita, sai ɗaya fita. Sai aka gaya wa Mu'azu, Mu'azu ya ce munafiki ne shi. Akan me zafi kenan, zafi zafi, ya ba shi hukuncin shi, munafiki ne. Tunda ai kaga ai abin da yake faruwa, shi wanda yake kaman yayi kasala kenan, kuma siffan munafukai kasala a sallah, sai ya dirka masa hukunci kawai. To kuma sai aka kai ƙara wajen manzon Allah sallallahu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji haka sai ya kirayi Mu'azu, ya kirayi wannan, kai mai hukuncin, kai mai abin nan bayanin ka, shi ma ya faɗa, kai ma Mu'azu, shi ma ya faɗa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake faɗa wa Mu'azu, shine fa tawwala alaihim, ya ja musu, ya tsawaita musu sallah. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Mu'azu, aturidu an takuna fattanan, aturidu an takuna ya Mu'azu fattanan, ya kai Mu'azu kana son ka zama fitinanne ne, ka fitinin mutane, ka zo ka tsawaita musu sallah, kana takura musu. Manzo Allah ya masa faɗa, aturidu an takuna fattanan, kana son ka zamanto fitinanne, kake koran mutane. An gane? Idza ammamta nasa, daga yau in da kai limanci wa mutane, faqra bi washamsi wa duhaha, ka karanta washamsi wa duhaha. Tana da tsawo? Sallan isha'i ta ishe ka, ko ba haka ba ne? Kaga wannan lokacin kowa yana son a idar ya je gida ya ce ya koshi, ya kuma zauna a cikin gida ya huta, an gaji. Ba haka ba ne? To ka karanta washamsi wa duhaha wa sabbih isma rabbikal a'la, ka karanta sabbih isma rabbikal a'la. Me ba ana fahimta? Ka karanta me? Sabbih isma rabbikal a'la, tana da tsawo? Da kuma iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ba tsawo. Da kuma wallaili idha yaghsha, ka karanta wallaili idha yaghsha, muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim ne. Yanzu a wannan hadisin kun ɗauki wani fiqhu, ina ganin limanci ai ko? Eh, kuma nan yanzu me kuke iya cire mana na wani hukunce hukunce kan wannan hadisi? Wa alaikum salam.
Idan mutum ya dawo limami,
Idan mutum ya dawo limami,
babu bai halatta ya dinga jan manyan surori yana takurawa mamu, saboda a cikinsu akwai wanda rauninsu ya ba su da lafiyar da za su yi wannan tsayuwar nan.
wa mamu, yawwa
Amma shi ɗaya ne ba zai iya.
Wallahi haka ne. Abinda ya faɗa a wani hadisi kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani limami shi ma ya taɓa tsawaitawa, ga hadisin cikin Bukhari. A sallan asuba ne, kun sa ana tsawaita ta. To amma akwai tsawaitawa na fitan hankali. Wanda wani ana sallah sai ka tunanin ko dai tahajjud ake yi, ka ɗauki ɗaya kafan ka saka ta, ka sake ɗaukan ɗaya ka saka, ka sake ɗaukan ɗaya ka saka. Ka sa akwai wannan ka gajiyar da mutane.
Ba iyawa ba ne. A sallan asuba sai aka kai ƙaransa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce, ala inna minkum munaffirin, ku saurara, a cikin ku akwai masu koran mutane. Wani ne ma yake faɗa, yake cewa, ya manzo Allah, ni fa wallahi bana zuwa sallah wajen wane a sallan asuba. Sai manzo Allah ya ce, me yasa? Ya ce, saboda tsawaitawa ya fita hankali, ba irin taka ba. Shine manzo Allah yake cewa a cikin ku akwai masu tsawaitawa, masu koran mutane a masallaci. Ayyukum amman nasa, a cikin ku duk wanda zai ja mutane, falyujiz, a wata ruwayan falyukhaffif, yayi ta a rangwance. Fa inna min wara'ihi ad-da'if, a bayan shi akwai mai rauni, wal marid, akwai mara lafiya, wal ajiz ko wal ajuz, akwai tsoho ko gajiyayye. An gane? Yawwa. To manzo Allah wani hadisin ma ya ce falyaqtadi biman ba'dahu. In ka zo ka yi sallah, ka lura da mutanen da ka ja sallah, kai kwaikwaye da su. Yanzu ka zo ka ja sallah, in ka zo wajen a daidaita sahu, sai ka ga zaratan wasu irin gayu ne, ka duma su da ayoyi. Wannan lafiyar su kalau, filin ƙwallo suke zuwa, ko ba haka ba? Amma an ka juyo ka ga wayanda suka sha ruwa ne, to kaga nan in kuna sallah wani tsoho dai iya yin layi, to kaga sai ka bi ta a hankali. To shi ne abin da ake nufi. An gane? To insha Allah. Kuma Anas dan Malik yake cewa na bibi sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ban na bibi sallah, wannan ya jani sallah, wannan ya jani sallah, ya ce amma wallahi ban taɓa bin bayan wani mutumin da na ji daɗin sallah cikakkiya, ba wasa, ba ɗan gautawa, kamar irin sallan da na bi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka ganta bata yi tsawo ba, bata kuma yi gajarta ba, daidai. Eh, amma fa duk annabi yadda ya kai ga rangwantawa, a sallan asuba yakan karanta, ranar juma'a yakan karanta suratul sajada. Shafi nawa ne suratul sajada? Eh, uku. Amma manzo Allah haka yake karanta ta a raka'a ta farko, raka'a ta biyu kuma sai ya karanta hal ata alal insani hinun min ad-dahr. Akwai wani almajiri na da ya kira ni yau ɗin nan, ina wani ƙauye, ya ce malam, ina roƙo ne don Allah gobe a mana wannan sunna ɗin. Na rantse ma da Malam Aminu ne, Malam Aminu mai robobi, shine ya kira ni ya ce yana roƙo don Allah gobe juma'a a sallan nan in karanta muku a sallan, me yake da suna, suratul sajada, a kuma sake karanta al'ata alal insani. Yawa, kullum kuna yi ko? A raka na farko a gama ta gaba ɗaya, sai a karanta wancan. To a tunda wannan dattijo yayi, to magana ta kare. To ofisa, ku sha kunu kafin ku zo gobe. Kuma bid'a ne fa a keɓance kuma suratul juma'a a sallan asuba. A sallan asuba a keɓance ta bid'a ne. Kun gane? Amma in ta faru an yi shi kira, amma daga wasu su limaman duran juma'a da asuba ya kaji sun kanta suratul juma'a, raka'a ta biyu kuma karanta suratul qiyama, a suratul munafiqun. Bid'a ne wannan keɓancewan, amma dan ranar juma'a karanta. Amma ba laifi a sallan juma'a kuma ka keɓance kana yi, ba laifi. Eh, ran juma'a sai a karanta wannan. Duk dai Allah ya taimake mu gobe duk mu dabbakanta. Wani zai ce to na ji an tona asiri, ba zan zo ba. Aka zo ka samu lada. Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya taimake mu. Wata ran kuna kallon wani abin da muke din, an yi an wuce, duk an mutu. Yau mun je da Baba Zaki wani ƙauye da muka je. Wallahi abin mamaki, suka zauna suna ta hira, suna ta tarihi, tarihin mutanen da suke ta yi, ba mutum ɗaya face ya mutu. Su kansu ɗin gaba ɗayansu su na lura na ga kowa da furfura a fuskansa, fuska ya yi fari. Ce ikon Allah. Su ma kansu da mu ɗin wata rana sai ka ji ba mu ake taɗi ba, an wuce layin. Ku zage ku bauta wa Allah tun kafin mutuwa ta zo ta buge ku. Ni kawai a duniya na kwana abin daɗi ne.
Ina tunawa da wani maganan Malam Usman da ya faɗa. Gashi nan, lokacin da matarsa ta rasu, Allah ya ji kanta. Ta rasu yana yabonta, haka ake so. Allah ya sa wata matan da take jin mu a yanzu ita ma ta mutu mijinta ya yabe ta. Eh, wallahi Malam Usman ya ce shi yana tunani tun kafin matarsa ma ta rasu, wai meye ma a cikin duniya tukun wanda yake burge ka, wani abun daɗi a duniya? Sai na lura haka ne. In banda, ya ce in banda ɓacin rai da takaici da murnan ƙanƙanin lokaci. Kana tuna lokacin? Eh? Ba wani abu mai daɗi a ciki. Kuma haka ne. Baba, kuna jin wani daɗin duniya? Babu. Babban abin shi ne ka kusanci Allah, ka bauta masa. Ɗazu da na ga Baba Zaki ya shigo masallaci ba takalmi. Albarnawi, ka tuna abin da nake faɗa ko? Sai na ce ni baba na ganka nakan tuno da mutanen da ba su ɗauki duniya a komai ba. Idan ka kalli Baba Yusuf, wa'azi ne. In ka kalli Baba Karamba, wa'azi ne. Duk rayuwarsu in har Allah ya saka tsufa kana haka, wallahi insha Allah za ka je aljanna. Insha Allah ka yi nasara. Ba ku ga wasu tsofaffin duk gabaki ɗaya 'yan tasha ne. Amma ya ka ga dattawa ga sunan Allah kawai suke tare da shi. Ina ka je masallaci, ina da ka je wajen aikin alheri, waye, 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 duka irin wannan shi. In ka je wajen sana'a sa, da ka je ka same shi ya saka medical ɗinsa, ya buɗe Qur'ani yana karantawa. Za ga ya buɗe ɗan Riyadu Sali ɗinsa, ka ga ya buɗe Bulugul Maram ɗinsa, ka ga ya, ko ba haka ba ne? Duk rayuwar haka take tafiya. Ana nan ba a damu da duniyar ba. Na fata kun gane. Yanzu ka je wajen rawa da ka je ka samu wani tsohuwa ta, ni da na ga wannan me yake da suna, da na yi searching a YouTube, na rubuta Barmani Mai Coge, na ga wata tsohuwa ana kiɗan ƙwarya ta ɗaura gindi ka ta tafka, gantsar, na ce inna lillahi, ce wannan tsohuwa ta tafi tuntunin ta mutu wallahi. Amma ga ta, ga gantsarewanta a YouTube. Eh, mata ku gantsare, ku gantsare, sai gantsare take tsohuwa. Eh, wallahi tallahi. Dididib, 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 ana ta duka. Ina suke yau? An yi ne don a samu silai da sisi na wancan lokacin da kwabo. Yanzu ba labarin kwabo, ba labarin silai, ba labarin sisi. Wa alaikum salam. Inna lillahi. Ah, to ga suna aya wajen railway ɗin nan, caca. Ka je ka ga tsoho yana nan yana caca. Ko ga mutum ya je ya kunna sigari yana busa. Ni da wani tsoho yana zuƙan sigari na ce, "Kai, inna lillahi." Ana fa tuka shi a mashin fa. Har wani hura ta yake ta hanci, in ya guntsa kawai sai ya haɗiya kawai sai ya ce da ruwan sa masa. Wallahi tallahi.
Duniya ba abun tsoro, ba abun tausayi kamar tsohon da bai riƙe Allah ba.
Wallahi ba abun tausayi kamar tsohon da bai, gaskiya ne. Wallahi tallahi magana kaka ne. Duk duniya ba abun tausayi kamar tsohon da bai riƙe Allah ba.
Kana bakin rami sosai ma.
Yana bakin rami.
Yanzu kana tashi da ka iya mutuwa.
Sheikh Guruntum, Allah ya ƙara masa daraja. Ya ce wallahi tsofaffi kaman irin wannan, ya ce in lahira ka kama hanya da ka ji, ya ce wallahi ko da ƙafa ne ka yi kusa. Ko ba haka ba ne? Wallahi ko da ƙafa ne ka yi kusa.
Hujja da Qur'ani.
Ah, to ni ka akwai ta kakata, kun san me ta gaya mun? Allah ya ji kanta. Gyatuman mahaifina. Ko me na gaya mata ne? Ina ɗan kucili haka, ina gabanta. Sai can, kun san ni tashin gaban kaka ne. Yasa ciki na a buɗe, na rantse ma da Allah. In an zuba ma abinci ba na wasa. An gane? To shikenan, shi me nake gaya mata ne? Sai nake ce, take ce mun, nake ce mata, "Daki mutu ne?" Ita ce, "A." Ta ce, "Ai na kusan mutuwa." Na ce, "Kin yi kusan mutuwa, ya gaya miki?"
Sai ta ce, kana gadon maimaita shekarun da na yi a baya? Ai na gama shekaru na duniya. Ban yadda ba sai da ƙanƙanin lokaci da na zo na buɗe ta, sai na ganta ga ta a rufe, kwana ya ƙare. Sai na tuno da wancan magana. Har in mutu kuma bana jin zan manta da wannan. To shu waɗannan tsofa babban wa'azi ne. Alhaji Uthman, yanzu kana ji, wayannan tsofaffin da kake kallon su, su sun san me suke shiryawa wa Allah don haɗuwa da Allah. Sun san shekarun da suka yi. Ba haka ba ne? Yanzu kai ka kai shekara 40. Idan ka ƙara shekara 40 a rayuwarka, ya kake gani? To yanzu yanda kake yanzu, bar 40 ɗin, in ka ƙara shekara 20 a rayuwarka, Albarnawi cikakken dattijo ne a wajen. To su kuma tsofaffin nan in suka ƙara shekara 20 ɗin a wannan lokacin fa, kuna wannan lissafin? Ha, Malam Muhammad. Wallahi tallahi duniyar nan abun yaudara ne. Sosai. Ba lallai ba ne. Yanzu alal misali, ni akwai time ɗin da nake ja wani tsohon kaset. In kun ganta da Allah ku samo min ita a Facebook. Ina ɗan ƙarami ina jawa Malam Idris baki. To sai na ƙirga shekarun kwanan nan ne. Sai na ce wa'annan ƴan shekarun suka ƙaru min sai na kai haka. Shi kuma ka dubi yanda shekarun suka danne shi. Ka duba nan ɗin shi, ka duba nan ɗin shi, dukka da yanayinsa, duk tsufa ta ci shi. Gaba ɗaya tsufa ta buge shi. Da baya kallon abu da medical, amma yanzu fa shekaru nawa ne suka kai, kuma nawa suka rage masa? Ba kwa lura da wannan ko? Duk wannan yana daga cikin darasin da za ku ɗauka. Na dubi Rijiyar Lemo, Allah ya ji kan, Allah ya kare shi, da Sheikh Ja'far, Allah ya ji kansa. Wallahi tallahi da na gani wani 'yan shekaru ne ba su jima ba, haɓansu duk baƙiƙirin kuma matasa, ba kuma lokaci ne ya jima ba. To Allah ya ji kan Malam Ja'far. Da yana nan yaya kake gani? Amma dubi Rijiyar Lemo yanda nan ta riga ta yi fari mana kai kuwa. Shekara nawa ne? Kwanan nan ne. To kaga shekara 20 da wani abu ne suka hau. Ku kalli, bai wuce 20 da wani abu ba. To kai yanzu in suka laftu maka wannan shekarun, kaga yanzu wasu fararen abu a ta ofisa. Eh?
Da ka faɗi wannan magana sai tuna mun da wannan malamin da yake ja Malam Jafar Bello.
Allahu akbar, Malam Sa'idu yace ku kalli Malam Sa'idu, aran ma Malam Sa'idu almajir man Jafar ne, kun san aran man kuma man Jafar da yake ja masa baki.
Kwanan nan.
Kwanan nan na gan shi a BBC.
Na ga karatunsa a Sunna TV.
Eh, a Sunna TV.
Da muna zuwa Maiduguri, a Maiduguri muna zuwa wajen tafsiri, gemunsa baki.
Baki kirin gemunsa.
Da na ga karatunsa kwanan nan, duka kusan ba wani farin gashi, bakin gashi ba fuskarsa.
Wallahi tallahi duk fuskansa. Ni da naga hiransa ma a BBC, wallahi da nayi kuka. Dan in kana jin yanayin yadda abin Allah ya duk tsufa. Ka duba Dr. Bashir gemu, dubi su Sheikh Bello Yabo duka. To a shi yaro ne, a yaro ne, eh, ba za a sa shi ba. An gane? Muna faɗan malaman da suke a matsayin iyaye dukkan su. In ka duba, dubi Albani kafin ya rasu ma duk ya riga ya canja. To duk wannan darasi ne wanda ya kamata mutum ya ɗauka cewa duk abin da za ka yi ka dinga lissafi. Jama'a, kuna fahimta? In kana da ɗa ɗan ƙanƙani, to duba shekaransa, yi tunanin nan da shekara kaza yana kaman yaya, kai kuma kana kaman yaya.
To wani shiri kai kai kanka in Allah ya maka tsawon kwana kenan ko? Yawwa, na'am. Wallahi Allah ya saka maka. Gaskiyarsa ne, mutum ba zai dinga ɗaukan wa'annan tunanin ba da wa'annan darasin ba sai yana zuwa makaranta. Kun san da cewa duk gidajen da kuke ginawa ga baki ɗaya kakab ba ku isa ku ga ƙarshen tsufansa ba? Akwai wanda ya gina sakawai bai ga ƙarshen cikanta ba har ya mutu, gidansa ne kuma har ya mutu ba tone ta ba. Alaikum salam.
Malam, ai idan malanta ne, yanzu kai ma an baka shekara 5 nan masu zuwa, haka ma zai canza. Saboda pressure da kuke ɗauka wani shekara
Sosai, amma fa ni shekara 1000 dan yi.
Shekara 5 naka ma zai yi fari saboda pressure.
Wallahi gaskiyarsa ne.
Abin da kuke zama a kai.
Wallahi ba na ƙi maganansa ba ne. Kun ga maganan Malam Muhammadu ko? Wallahi tana kan hanya. Mu masu karantarwa, pressure da yake kanmu, wallahi tallahi ita take tsufar da mu. Pressure na mutane, wannan ya tsakule ka ta nan, wannan ya maka sharri ta nan, wannan ya je maka kaza, wannan ya zage ka, wannan ya maka message, wannan ya turo maka wannan tsiyar. Wata rana ma dan a tsokane ka sai a turo maka al'aura a cikin WhatsApp. Duka ba wani ba gani. Ka ga wannan, ka ga wannan, ka ga wannan, ka ga wannan, ka je ka yi research, ka zo ka samu ɓacin rai, ka zo wajen karantarwa ka haɗu da baƙin ciki. Kullum kullum haka kake. Ka yi research, ka kwana kana yi, ka yi wannan, ka yi wannan, pressure, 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 pressure. Wallahi na rantse maka da Allah, take sai ka ji nan ɗinka ya fari, kanka ya fari da ƙanƙanin shekara.
Kana shekara 40 ka yi farin gashi.
Eh?
Dole ne.
Duk ka riga ka canja ka zama akwala. Allah ya sauƙaƙa. Allah ya kawo mana mafita. To dama mun zo wajen da ya kamata mu tsaya. Kuma nasihar da muka yi wa kanmu yanzu sai mu dinga ɗaukan darasi dangane da duniya. Kuma Abi Ishaq al-Ilbiri yake cewa wa tut'imuka at'ama wa an qaribin satat'amu ma fiha minka ta'imta. Ita duniya da ta baya ka ka cika koshi, ɗan kankanin lokaci ta cinye ka da kai da abin da ka ci. To Allah ya mana agaji, Allah ya ji kan wayanda suka mutu, Allah ya ƙara mana lafiya. Karatun da muka yanzu Allah ya mana albarka a cikin shi. Sai kuma goben Allah ya kai mu a wajen tafsiri in Allah ya kai mu da lafiya. Allah ya sake sada mu da alheri. To subhanakallahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kada manta wajen daidaita sahu dai in an zo da Allah wa wasu ba sa cika ce gefe. Insha Allah. Assalamu.